Shi da babu a siyasa kusan ɗaya. Irin mutane ne waɗanda kawai in an ci zaɓe a ɗauko su, a ɗaga su, a ba su suna, a ba su da babban aiki. An yi mai dinner da aka yi masa sakataren gwamnati, ya tashi ya faɗa wa duniya cewa shi Tinubu ne ya bashi sakataren gwamnati. Wato kan ma ba ma shugaban ƙasa ba, kuma ko kuma yana nuna kila arewa ba ta mai komai ba, duk da ɗan arewa ne. Don irin maganganunsu ne kawai na wulaƙanta inda ya fito. Mu ya zo takara, me aka yi? Ya ce ya bar Tinubu saboda Tinubu ya ɗauko musulmi ya mai mataimakin shugaban ƙasa. Wannan irin mutum me za ka yi da shi a cikin jam'iyyarka? Gaskiya wannan rashin ka bincika ka gani ga kafofin watsa labarai ko kafofin sadarwa na intanet a irin maganganun da mutane suke faɗa. Kamar da kace aka rasa babban jigo. Allah subhanahu wataala yana ɗaukaka mutum a suna ko da bai da wani amfani. To ni na ganin a irin yadda mutane suke faɗa da Babachir da sauransu, suna faɗan shi akan mutumin da da shi da babu a siyasa kusan ɗaya. Irin mutane ne waɗanda kawai in an ci zaɓe a ɗauko su, a ɗaga su, a ba su suna, a ba su da babban aiki. Amma Adamawa inda ya fito, in ba rikicin siyasa ba, me ya jawo muna? Ba abin da ya jawo muna sai rikicin siyasa. Shi wane yake so, wancan yake so, wa yake so, wa yake so. Ai akwai babba Adamawa kuma wanda ya nuna babba ne, Wazirin Adamawa. Allah taimake shi, mai girma ɗan takarar mu na shugaban ƙasa. Baka taɓa jin an ce ya ce wane nake so, sai wane, sai wane, sai wane ba a jihar da ya fito. Saboda shi mutum ne ɗan Najeriya, dattijo, wanda zai ba jama'a al'umma su kawo me kuke so, shi za a yi. Shi kuma da yana ta fitine fitine, bayan ya gama kore muna mutanen da sun fi shi daraja a cikin jam'iyyar, ya kore su suka bar jam'iyyar. Yanzu Binani ba tafi wannan ba a jam'iyyar ADC, ai ta fi Babachir. Saboda mace ce wanda kaga takara ta yi ba a APC, kaga irin yadda aka yi fafutuka da ita a 2023. To shi wa ya fafutuka da shi? Ya fito takarar kansila ma ka gani ko ka an ce ai kaza in za a zaɓi shi a shi. A'a, nashi gwanin dai bai ci ba, ko ba haka ba? Idan naka gwanin bai ci ba, kamar ya wannan abin ne. Akwai wanda ya je yawa aiki ke ko ya so su ci, ko ba haka ba? Ba su ci ba. To yanzu mutumin Adamawa ma, in kana so tsakani da Allah, ka fito da Adamawa, ɗan jam'iyyar ADC, ɗan kaza, mai girma Wazirin Adamawa, tsohon mataimakin shugaban ƙasa, daga Adamawa yake. To shine zaka je kai kokowa da shi, sai ka kada shi a gidan shi, yana kwanciyar shi a constituency shi, kai kana can kana shiga sako da lungu sai ya faɗi, ka kasa kada shi. Sannan ka dawo ya ci, ka zo kana ce mishi, kana kiran shi Kacalla. To da kai da shi waye Kacalla? Rikici jiya na ga wani a television yana magana, wani bai ne ma ba dan arewacin Najeriya ba ne, yake magana cewa ai Babachir suna da record ɗin shi na rikicin addini tun a cikin shekarun 19 in the 80s da sauransu, wanda ba sani ba, wanda kuma kowa ya sani cewa mai girma Wazirin Adamawa mutum ne yadda baka alakanta shi da nuna bambancin ƙabila ko nuna bambancin addini ko nuna bambancin jiha ina ka fito. Shugaba ne wanda duk Najeriya ta yi yaƙini da arewa dai yana cikin shugabanni wanda arewa ke iya kawo ta bugun gaba da ta kawo shugaba. Maganganun da yake shi da ma tsakani da Allah, shi a nashi yana siyasar addini ne. Don kowa ya san inda ya fito, APC, ya yi sakataren gwamnati a gwamnatin Buhari. Ko ba ka ba? An yi mai dinner da aka yi mai sakataren gwamnati, ya tashi ya faɗa wa duniya cewa shi Tinubu ne ya bashi sakataren gwamnati. Wato kan ma ba ma shugaban ƙasa ba. Kuma ko kuma yana nuna kila arewa ba ta mai komai ba, duk da ɗan arewa ne. Don irin maganganunsu ne kawai na wulaƙanta inda ya fito ko na ƙasƙanta inda ya fito. A ƙarshe da Tinubu ya zo takara, me aka yi? Ya ce ya bar Tinubu saboda Tinubu ya ɗauko musulmi ya mai mataimakin shugaban ƙasa. Kaga ya siyasa, ya addinatar da siyasar shi. To yanzu kuma me ya faru? Atiku ya ɗauko musulmi ne ya mai mataimakin shugaban ƙasa? Babu. Sai ya zo yana cewa ai Atiku ba Fulatani ne. Kaji wani kuma siyasa na kabilanci. Wannan irin mutum me za ka yi da shi a cikin jam'iyyarka? Wa zai ɗauke shi? APC tana iya ɗaukar shi ta bunga ba da shi? NDC yanzu ga ta can, zai iya shiga, ya je ya shiga. Idan ya shiga NDC ma, Fulani sun karɓe ADC.
A Adamawa. Yau Binani ce 'yar takarar ADC, NDC. Ko ba ka ba? To ya shiga NDC. Allah ka taki gona. Baka shi ma abin da ce ba zai koma gona saboda san ba inda zai shiga a jam'iyya. A ɗauke shi wani mutumin kirki. Na mun gan shi a matsayin dattijo. Eh, mu girma. Amma dattijo in bai san girman kanshi ba, mai amfani shi? Eh, mai girman shi? So, amma kowa sani mai girma Atiku, Wazirin Adamawa, baya siyasa ta nuna kabilanci ko siyasa ta nuna wani a ni ga inda na fito ko ga addini na bai da wani ba. Ka diba wanda suke kewaye da shi, ka diba ayyukan shi, ka je kan bunnan shi wanda ma an nashi na kan shi ba da gwamnati ba. Babu irin kabilar da baya aiki a gun shi, babu irin wanda ba a je bai addini musulmi da kirista da yake su suka muna, su ne muke da su da yawa a Najeriya, mafi yawancin a Najeriya kowanne yana kusa da shi. Saboda haka siyasa idan ka zama babba a gare ta Najeriya, ba ka nuna ga ɓangare na a ce wai Najeriya kake nema. To me amfani irin Babachir a cikin jam'iyyar mu? Ni ba na fata, ba na ƙauna, ba na fata kada Allah ya nuna mana wai a ce ga wani kwamiti da za a je a bashi haƙuri, a bashi haƙuri ya me ba wani abu. Ai da shiga gani kamar yadda na gaya maka, idan ka ga mutum an ce an maka ai mutane sun tsine mishi. Bari in ɗauko maka ni kamar yadda na sani, aka ce idan Allah ya la'ane ka zai sa mala'iku su la'ane ka, mala'iku su umarni mutane su la'ane ka, ko ba ka ba mutane su la'ane ba ka zama komai ba.